بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan ranar ta Litinin, 8 ga watan Rajab, haifuwar Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hijira na da shekaru 1444, wanda yi daidai da 29 ga watan Januwari, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Muna a cikin wannan masallacin mai albarka wanda ke daura da gidan marigayi Alhaji Abu Ankawan. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama, ya ji kan dukkanin iyayen mai masu rahama, ya sa su kasance a cikin 'yan aljanna firdausi, ya ƙara taimaka muna a cikin dukkanin al'amuranmu. Za mu gabatar da nasiha takaitacciya ga 'yan uwa musulmi da ke cikin wannan unguwar da ɗaukacin Najeriya ma gabaki ɗaya. Kasancewar wannan sautin ya kasance rasasshe ne aƙalla cikin watanni masu yawa. Rabin da mu sake karatu a cikin wannan masallacin an ɗauki lokuta masu yawa, saboda kasancewa wasu abubuwa daga cikin al'amura na rayuwa na yau da kullum. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin dukkanin al'amuranmu. Kasancewar karatunmu ya tsaya, da dama wasu za su ci tambayoyi akan cewa me ya tsayar da karatu ne, me ya tsayar da karatu ne. Tambayoyi sun yi akan wannan su da dama, amma ba mu cewa komai, abin da ya faru ya faru ne da son Allah Maɗaukakin sarki. Daman duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddarta dole sai ya faru, muna so ko ba mu so. Kuma wannan rubuce ke tun kafin mu zo a cikin duniya. An riga da an rubuta za a fara karatu a cikin wannan masallacin, wani lokaci kuma a tsayar da shi. Amma cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki da alfarmar Allah Maɗaukakin sarki da rahamar shi da yi da mutanen da ke cikin wannan unguwar, karatun bai tsaya ba. Domin ko an samu ɗaya daga cikin gwarazan ɗalibai na addinin musulunci masu sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da karatu a cikin wannan masallacin. Wallahi al'azim, babu ku shakka wannan albarka ce. A samu samari suke karatu na addinin musulunci, samari suke taimaka ma al'amurra gabaki ɗaya. Babu ko shakka duk al'ummar da aka samu ta ci gaba, tana ci gaba ne kaɗai a sanadiyar samun matasa a cikinta. Matasa su ne wani ƙashin baya na dukkanin al'umma.
Duk al'ummar da ba ta da matasa, ba ta mai da hankali kan samari ba da matasa, wannan al'ummar tana cikin wani mawuyacin hali. Ba dole sai mun ji abin da ya kawo karatunmu ya tsaya ba, illa in ababe kaɗan daga cikinsu shine kasancewar wannan karatun yana cikin manufar da ta sa muka fara wannan karatun tun farko a cikin wannan masallacin. Aƙalla kusan yanzu shekara ɗaya da kusan rabi ko fara karatu a cikin wannan masallacin. An fara da nasa'ih al-islamiyya, nasihohi na addinin musulunci. Muka zo a cikin wannan masallacin ana karantar da addinin musulunci har ya kai da aka sa littattafai. A cikin Ramadan a zo a ɗan gabatar da nasiha takaitacciya, sannan kuma a daga. So ana nan kuma cikin ikon Allah, ƙaddarori na Allah Maɗaukakin sarki. Son Allah Maɗaukakin sarki sai fi ƙarfin son da muke mu a karin kawunanmu. Domin ko Allah ya fi mu son gyaran kowace al'umma. Duk abin da ke faruwa yana faruwa ne da ƙaddartawar Allah. Idan Allah ya ce abu ya kasance, zai kasance, mutane na buƙata ko ba su buƙata. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan dai Allah na so abu ya faru, cewa ɗaya kai ya zama kuma sai ya kasance. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce karatu ya dakata, kuma sai karatu ya dakata. Amma ba ya dakata ba ne fil azal, ba ya dakata ba ne abadal abadi. Insha Allah ta'ala, wannan gwarzon malami daga cikin malamai kuma ɗalibi cikin ɗalibai sai ya sami da hadha dars insha Allah ta'ala fi hadha al-masjid tayyib mubarak insha Allah jalla fi ila. Za a ci gaba da karatu a cikin wannan masallacin bi idnillahi jalla fi ilahu. Muna roƙon Allah ya taimaka mishi a cikin wannan karatun da yake yi. Allah ka sa ya daidaita mashi wannan manufar tashi ta ƙoƙarin samu mutanen da ke cikin unguwa, Allah ka shigar da su gabaki ɗaya. Duk inda aka samu mutum ya miƙe yana wa'azi, yana nasiha, yana karantarsuwa, yana jan hankali, menene manufar shi ta wannan? Manufar shi shine al'umma su shiryu da taimakon Allah madaukakin sarki. Domin duk wa'azin mai wa'azi, duk iya wa'azin shi da jan hankalin shi da karatun shi, idan Allah bai so a samu shirya ga rayuwar mutum ba, bai da za a iya shiryu. Wannan kuma ya faru a inda Allah madaukakin sarki yake ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam magana a cikin littafinsa. Annabi Muhammad ya tashi a cikin wani hali na makiya da mahassada a lokacin da Allah madaukakin sarki ya aiko shi matsayin annabi kuma manzo. Wannan shine halin dukkanin wani mai da'awa a cikin duniya. Idan dai zaka ce kai ka ƙoƙarin gyara al'umma ne, kai ƙoƙarin yada musu fitila su ga haske su bi wannan hanyar dodar wadda ke gaskiya ne a cikinta, tabbas zaka fuskanci ƙalubale mai yawa. Ƙalubale a cikin iliminka, ƙalubale ga al'umma da kake tare da su, saboda me ba su shirya masaurarin wannan karatun ba. Ummatun nabiyyi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al-yawm asbahu fi halin shani'in, faqad annahum yahtamuna bi amri ad-dunya la bil amri al-akhirah. Al'ummar annabi Muhammad sun waye gari sun fi mai da hankali, sun fi ba da muhimmanci ga al'amuran duniya saɓanin al'amuran lahira. Kasancewa ita wannan duniyar duk abin da ke cikinta mai karewa ne. Inna duniya faniya, duniya mai karewa ce. Wa kullu ma fiha fanin, kuma duk abin da ke cikinta mai karewa ne. Yawma min al-ayyam, kama qala Allah jalla fi ilahu fi kitabi hina yaqul kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal wal ikram. Duk abin da ke cikin duniya mai karewa ne. Kudaden da ke cikinta ne, motoci ne karan kansu, mutanen da ke hawan motocin ne, komai da ke cikin duniya sai ya kare. Allah Maɗaukakin sarki kadai, fuskar shi kadai za ta dawwama, za ta wanzu a cikin wannan duniyar. Su bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, mu yi amfani da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu wurin wannan karatun. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ba za mu tsawaita ba kan wannan. Nasihar zai ga ƴan uwana musulmi game da al'amuran da suka shafi halin da ke faruwa ne a gare mu a cikin wannan ƙasar. Abin da ke faruwa gare mu a cikin wannan ƙasar shine abin da zai magana akan shi. Shine zan yi magana akan shi, babu ko shakka. Mun kasance yau a cikin ƙasa ta mu irin ta Najeriya, muna fuskantar abubuwa da dama, matsaloli kala-kala. Cikin al'amuran addininmu, cikin al'amuran kasuwancinmu, cikin menene, abubuwa sun zo sun cakuɗe ga baki ɗaya. Al'amura duk sun ɓace, al'amura duk sun lalace, babu wani gyara a cikinsu. Me ya jawo wannan ne? Muna samun matsaloli da dama a cikin rayuwarmu kala-kala, wanda babu abin da ya jawo wannan in bancin abu ɗaya shine yasa komai namu ya riga da ya canja. A duk inda ka ce wani taro na al'umma, sai ka ce ma akwai wata matsala da ke faruwa a wannan wurin.
Al'amuran addinin musulunci ne zaka cimma akwai wannan, a cikin gidajen aure ne zaka cimma akwai wannan, a makarantun ne na boko, a ma'aikatun ne na gwamnati zaka cimma akwai masail, akwai mashakil masu yawa a cikin mishkiloli masu yawa suna faruwa. Duk wanda ke rayuwa a cikin wannan ƙasar ta Najeriya shekarun da suka gabata ya san halin da ake cikin shi ba irin halin da ake ciki ba ne a yau cikin duniya. Saboda me yasa wannan ya samu? Ya faru ne a sanadiyar mu karin kawunan mu. Ba mu mai da hankali kan al'amuran addinin musulunci, ba mu mai da hankali kan al'amuran Allah madaukakin sarki, ya kai da matsaloli suna faruwa a gare mu, kullun cikin takaici, kullun cikin bakin ciki, kullun cikin damuwa. Me ya ja wannan? Laifukan kawunan mu ne. Da mun gyara mun bi dokokin Allah madaukakin sarki, da Allah ya shirye da mu, da kuma Allah ya jaye mana duk abin da dodo a gare mu. Domin a duk inda ka samu al'umma da tana cikin ni'ima, tana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da farin ciki, kuma sai hali ya juya ya canja, al'umma suka dawo cikin wani irin hali, suna cikin hali mawuyaci, hali na damuwa, yunwa ta yawa, rashin tsaro babu shiga baki ɗaya shi, ga sunan faɗace-faɗace a kodayaushe. Wannan ya faru ne saboda wannan al'ummar sun canja abin da ke tsakaninsu ga Allah Maɗaukakin sarki. Da sun kasance masu biyar tafarkin Allah wanda ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, da fa tabbas Allah ya ƙara musu ni'ima akan ni'imar da ke gare su. Ashe duk abin da ke faruwa a cikin duniya yana faruwa ne a sanadiyar aikin da mutane ke aikatawa. Miyagun ayyukan mu da muke aikatawa su suka samu cikin wannan halin. Gashi nan cikin waɗannan kwanakin ana cikin wani hali mawuyaci, sai fa wanda Allah ya tsari, illa ma rahima rabbuk. Musulmai da kafirai kowa na cikin wani yanayi, ba wanda baya cikin matsala, illa wanda ya riƙe dokokin Allah madaukakin sarki, shi kadai Allah ke sa mu nutsuwa, ya sa mushi wato kantakarya a cikin rayuwar shi, ya sa mushi ƙarfi a cikin zuciyar shi, wanda ba zai kauce ba akan wannan tafarkin na gaskiya. Allah ka sa muna cikin su. Muna cikin wani hali yanzu a cikin duniya gabaki ɗayanta, wanda al'ummar Annabi Muhammad in dai ba mu mai da hankali ba mun dawo ga Allah madaukakin sarki, za mu wahala a cikin rayuwarmu. Idan dai mu mai da hankali kan addinin musulunci ba da bautar Allah madaukakin sarki, wannan amanar da muka ɗauko wurin Allah madaukakin sarki, za mu zauna a cikin wannan halin. Amma sai dai kash, bushrakum ya ummata Muhammad, albishirinku ya ku al'ummar Muhammadun Rasulullah. Duk abin da ke faruwa na tsanani a cikin duniya, babu ku shakka wata rana sai an samu sauƙi gare shi. Wannan kuma maganar Allah madaukakin sarki ne a cikin littafinsa. Dole fa idan ka zo cikin duniya za a jarabce ka, za a jarabce ki, za a kawo miki fitina kala, musiba kala kala, menene kala kala. So idan an kawo shi tabbas, idan ka yi haƙuri, ka bi al'amuran Allah sannu sannu, wata rana sauƙi zai zo. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Sunan Tirmidhi, littafin al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Haka ma ya zo a cikin littafin sunna masu yawa irin su Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu. Haka ma a cikin Sahihul Jami' littafi na al-Imam al-Shaykh al-Allama al-Faqih al-Muhaddith Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hadisi ne dan Abbas, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, wanda manzon Allah yake cewa wa innal faraja ma'al karɓi, lallai idan ana son buɗi tabbas sai an shiga cikin damuwa. Kafin buɗi ya zo tabbas sai an shiga cikin kunci. Kafin a samu wannan shi ma karan kashi kaddarar Allah madaukakin sarki alkauni tabbas sai ta faru. Kana rayuwa a cikin duniya, dukkanin jikinka gabaki ɗayan shi ba naka ba ne, na Allah madaukakin sarki ne. Dole ka tsaya ka nutsu cewa fa ya zaka tafiyar da wannan jikin da Allah madaukakin sarki ya baka. Duk jikin da ke gare mu gabaki ɗaya, tun daga saman mu har ƙasan mu gabaki ɗaya, babu abun da ke namu ciki, duk na Allah madaukakin sarki ne. Sai dai ya lil asaf, abin ban takeici a yau al'ummar Annabi Muhammad mun waye gari muna ƙoƙarin kauce ma wannan amanar da muka ɗauko a karan kawunan mu, da cewa tabbas sai mun mai da ita a wurin Allah madaukakin sarki wata rana. Har ko idan ya kasance mun tozartar da wani abu ciki, mun wulaƙanta wani abu ciki, tabbas za mu fuskanci abin da ma buƙata a nan duniya, sannan mu je wurin Allah kuma mu cimma shaddul azab. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu ya kare mu. Babu ko shakka ƴan uwa musulmi, ya kamata ya kasance komai ke damun mu a cikin rayuwa muna masu kanshi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Domin Allah kadai ke iya yaye maka kuncinka, shi kadai ke iya yaye maka damuwarka, shi kadai ke yaye maka takaicin da kake cikin shi a cikin duniya. Duk wanda ka kai matakaicinka, kokenka, Bai iya maka komai sai dai Allah ya sauwaka komai ko gare shi, ko da ya mallaki abin da ke cikin duniya, domin ai tasarrufin abin ga baki din shi yana juyawa ne da kaddartawar Allah da kuma umarnin Allah madaukakin sarki. Idan Allah bai kaddarta ba, ba a taba samun sauƙi cikin wannan gabaki ɗaya. So bisa ga wannan, mu kwantar da hankalinmu, duk jarrabawa da Allah madaukakin sarki gare mu, mu jira, mu yi haƙuri, mu tsaya mu jira buɗin Allah, tabbas sauƙi zai zo wata rana. Allah yake cewa a cikin littafin sa, fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Ko a duk inda aka samu wani tsanani ya yawa, kunci ya yawa, damuwa ta yawa, ka jira lokaci, sauƙi zai zo a ko ina ne ko. Wannan kuma magana ce ta Allah madaukakin sarki. So babu ko shakka fa sai an fuskanci irin waɗannan a cikin duniya, amma idan kin yi haƙuri, idan ka yi haƙuri, tabbas lokaci zai zo wannan abun ya koma khabaru kana, ya koma kamar ma ba a yi ba, nasiyan mansiya. So amma fa dole sai musu haƙuri a cikin zukatanmu. Kana cikin duniya, tabbas sai an jarabce ka. Maganar Allah madaukakin sarki ne a cikin littafinsa da cewa duk wanda ya shigo a wannan duniyar ya jira musiba, ya jira fitina. Me yasa Allah yake wannan ne? Yana yin shi ne saboda ya jarabta imanin mu. Muna da ƙarfin imani ko kuma ba mu da shi? Idan Allah ya jarabce mu, za mu ɗauki cewa wani ne ya jarabce mu ko wani ne kuma. Shi Allah kaɗai ke so gani. Idan Allah ya jarabce kai, haƙuri cewa fa wannan matsalar fa daga wurin Allah ka tsira. Amma idan ka ce daga wurin wani take, ka riga da ka halaka, ka shiga uku, babu ka babu Allah a nan duniya, haka ma gobe kiyama. Maganar Allah madaukakin sarki ce a cikin littafinsa da yake cewa a suratul Ankabut, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim wa la ya'lamanna alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah yake cewa wai mutane suna tamanin su ce sun yi imani. Zaki ce ke kin yi imani da Allah madaukakin sarki, ubangijinki shine Allah, manzonki kuma Muhammad Rasulullah, kuma tafarkinki shine musulunci, alqur'ani shine karkan da nake cikin rayuwa, shine shari'ar ki gabaki ɗaya, sunnar annabi Muhammad kike so a cikin zuciyarki, kuma Allah ya kasa jarabta ki. La la la, Allah yake cewa tabbas sai mun jarabce ku, saboda mun jarabce wadanda ke kafin ku gabaki ɗaya. Me yasa Allah yake wannan? Allah na wannan ne saboda ya san cikin ku su wane ne suka yi gaskiya cikin imanin su, su wane ne suka bace a cikin imanin su gabaki ɗaya. So ƴan uwa musulmi, ya kamata mu mai da hankali kwarin gaske, mu nace, mu ba da himma, mu yi haƙuri. Duk abin da Allah ya sauka gare mu na bakin ciki, wata rana sai ya jaye ga baki ɗaya. Nan ce kana cikin ƙasa irin ta Najeriya, lokaci ya kasance gashi nan kala kala, so wata rana wannan halin zai jaye. Idan muka ɗauki cewa fa tabbas ni'ima duk wanda Allah yi da wani kunci ga baki ɗaya zai kauce, zai jaye a cikin duniya. Mu ɗauki abin da ya faru a cikin Najeriya shekaru suka gabata masu yawa. Ina matsalar Boko Haram? Mun yi safarin gari ta, ko ba haka ba? Amma ƙarshe ina abin yanzu ya koma mantuwa, abin mantawa illa birbishin shi. Wanda ke wannan wani contract ne, kwangila ce aka ɗauko daga wurin Yahudawa saboda a dinga rage yawan al'ummar musulmi. A duk duniya babu inda bai Yahudi bai shiga ya kai ɓannar shi ba, ya tallata ƙazamin addinin shi, babu inda bai tallata wannan addinin nashi ba. Wanda ke ƙazamin addini ne, babu albarka cikin shi, addini ne da ke kawo rigingimu tsakanin al'umma, ya ɓata musu al'amura ga baki ɗaya. Mun san abin da ke faruwa a cikin duniya, irin ƙasar Spain, Andalus, irin ƙasar Palestine, irin ƙasar Turkmenistan, ƙasashe na duniya waɗanda aka yi musulunci a cikinsu, suka yaye, suka haifar da malamai na addinin musulunci. Me ya faru ne ƙarshe? Ƙarshe shiga aka yi aka dinga kashe su, saboda an san wannan albarkar da ke cikin ƙasar su gabaki ɗaya. Haka aka dinga shiga. Ƙasar da bai hude ba shiga a cikin duniya ya talata ƙazamin addinin shi ba, ɗaya ku ne, babu ku shakka. Inda zai kai da su zo su share mutanen daga baki da yake cikin wannan ƙasar, su zo su kafa nasu shugabanni a ciki. Ya kai da ana amfani ne kaɗai da shari'ar su, a bar amfani da littafin Allah, a bar amfani da sunnar Annabi Muhammad. Kaɗai zinace zinace ake yi, sun koma kamar jakuna, za su koma kamar dabbobi ga baki ɗaya. Wannan abun shi suke nufi ga mutanen da ke cikin ƙasar Najeriya. Amma kuma Allah madaukakin sarki yana cikin kariyar mu, muna roƙon Allah ya sa wannan kariya ta tabbata. So wannan kariyar ta Allah kaɗai za ta tabbata ne gare mu idan mun dawo zuwa ga littafin Allah madaukakin sarki. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin silsila as-sahiha, hadisi na 11, hadisin da Annabi Muhammad ke bayani akan cewa Rigingimun da ke faruwa a cikin duniya a yau ga musulmi, kaskancin da ke faruwa gare su ya samu shiga ne a cikin su a sanadiyar cewa sun jaye mashari'o'in Allah madaukakin sarki. Annabi Muhammad yake cewa idza tabaya'tum bil 'ina wa raditum biz zar'i wa akhadhtum adnab al baqari wa taraktum al jihada sallallahu alaikum dhullan la yanzi'u hatta tarji'u ila dinikum. Idan dai za ku dinga ciniki na riba, ya kasance kuna zaluntar kawunanku a wurin kasuwanci ma idan za a yi ana algusha cikin kasuwanci, mutane na tauye ma'auni, ana tauye mudu, wannan karin kan shi tsadar rayuwa ta yawa, ana cutuwar talakawa, a dinga ta wannan a kodayaushe. Sa'an nan kuma ku dinga zaluntar kawunanku, shi ne wa akhadhtum aznabal baqari, manya manya gare ku za su dinga zaluntar ku, shugabanninku su dinga ɗanɗana ku da karin ku da ke talakawansu, a dinga wahal da ku dare da rana. Forces ne, 'yan sanda ne, sojoji ne, menene, baka samu kowa cikin wannan halin akwai cutar da ke a cikin rayuwar shi. Malamai ne na addini su ma karin kansu zaka samu su ma akwai zalunci suke a cikin addinin musulunci. Wasu ana ba su kuɗaɗe suna ci da addini a cikin addinin musulunci, da cewa za a taimaka ma addinin Allah, walakinnahum faqad yansuruna buyutahum wa ahlihim faqat. Za su anshi dukiyar ne suna taimakon kawunan su da kuma gidajen su gaba ki ɗaya, da cewa mi bi nusrati hadha ad-din, da taimakon wannan addinin, walakinnahum kadabu ala hadha faqad inma suna anfusahum faqat, suna taimakon kawunan su ne kadai cikin wannan halin. So haka za a dinga ta yi kowa, duk wanda ke da ƙarfi zai taushe na ƙasa gare shi, ya halakar da shi, ya ƙwace mashi dukiya, ya ci amanar shi. So idan dai al'umma suna wannan, wanda ko idan ka diba ashe abin da tura mu cikin wannan abin da muke aikatawa ne. Ya kamata kowa ya tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Mun san dukkanin muna laifi ko? Idan an koma gidajen aure, mata tana cutar mijinta, tana zalunta shi, ta ki bashi haƙƙin da Allah madaukakin sarki ya ce a bashi. Haka ma miji shi ma yana zaluntar iyalin shi. Zaka ci ma kowa na yi. Wani zai zauna ya ci amanar iyalin shi, ya bata cikin wani hali cikin rayuwa, babu kula, babu tausayi, babu taimako ga baki ɗaya. So dukkanin wannan halin ga baki ɗayan mu kowa ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ba wanda baya irin wannan. Mutum na da iyali kuma mazan da mata ya dinga zalunta su, ya dinga aibanta su, ya dinga menene, bai san kimar su ba, bai san mutuncin su ba, wulaƙanta su yake, yana ma iya sai da mutuncin ƴaƴan shi saboda ya samu abin duniya. Ba ana wannan ba. Wani je ya ba da ƴan shi a sai da su ya samu dukiya, wani je ya kai su a yanka kawunan su don ya samu kuɗi karin kansu. Almal dukiya wannan karin kanta ta ƙoƙarin canja mana hali gaba ki ɗaya. Yau ƴan uwantaka ba ta da wani alfano. So wannan haƙƙi na makotaka ba haƙƙi a shiga baki ɗayan shi, ana wuri ɗaya gida ɗaya, wanda ke wannan shine matsayin ƴan uwa ga wa'annan, amma saboda Allah ba shi dukiya ya kasa taimako waɗannan ƴan uwan nashi gaba ki ɗaya. Ya san suna cikin wani hali, masu hali ne ƴan siyasar mu ne karin kansu su dinga ta zaluntar mu dare da rana. Me yake ja wannan ne? Saboda mu mun ki gyaruwa ne. Inda mun gyaru, wallahi alazim, da ƙasar Najeriya ta koma kamar Madinatul Munawwara, birnin Annabi Muhammad. Amma me ke faruwa gare mu ne? Saboda mi zaluncin karin kawunan mu. Nazlimu anfusana ya ibadallah, lima la natubu ila Allah jalla fi ila. Muna zaluntar kawunan mu, me yasa ba za mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki ba? Haka Allah subhanahu wa ta'ala annabi Nuh, rasulihi Nuh, Allah ya kawo mana hikaya ga dan aikin shi Nuh alaihi salatu wassalam, inda yake cewa ka gaya ma mutanen ka su tuba zuwa ga Allah, su dinga istighfar. Al-istighfar yughayyiru al-umma kullaha, yana canza al'umma gabaki da istighfari. Wannan kana cikin kunci ne a cikin rayuwa, kina kunci ne a cikin rayuwa, kina cikin damuwa da takaici, lazimul istighfar ya ukhtul karima, dake istighfari a koda shi Allah zai taimake ki, ya baki aminci, ya kawo miki zaman lafiya, ya yi miki mafita a inda baki tamani. Daman dogaro ga Allah ne. Allah kuma ya ce wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in ish qadara. Yake cewa fa duk wanda ya dogara ga Allah, ya mika lamarin shi ga baki ɗaya ga Allah madaukakin sarki, Allah ya isa masa ga baki ɗaya. Ka dogara ga Allah, kai zaman ka dinga bautar Allah ko doshe. Wallahi alazim kana zaune Allah zai baka way out cikin dukkan matsalolinka na rayuwa baki ɗayan su. Wa may tawakkala ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amrihi. Allah zai isa maka ga al'amuranka ga baki ɗaya, kuma Allah ya riga da ya sanya lokaci ga komai cikin al'amura ga baki ɗaya. So wannan fa shine abin da ke faruwa gare mu cikin rayuwa. So me yasa ba za mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki ba? Allah na son masu dogaro gare shi.
Shi yasa ka samu cikin ɗaya daga cikin hadisan Annabi Muhammad yake ma ɗaya daga cikin sahabban shi wasiya da nasiha, yake ce mashi, ya kai wane, ya kai wannan yaro, ka kiyaye dokokin Allah. Idan ka tsare Allah, Allah zai tsare ka. Ya ku 'yan Najeriya, da a ce mun tsare Allah, wallahi da Allah ya tsare mu, ya kawo mana zaman lafiya, da ba wanda ya sai mun da hankali a cikin Najeriya. Amma dole ba wannan tafiya yanzu ta yi wahala karin kanta. Wane ne kai a ce yanzu kai tafiya da zaka fita daga jihar ka zuwa wata jiha, kuma hankalinka na cikin wani hali daban, kana cikin wani tsaro daban cikin rayuwa? Me yasa? Saboda wannan halin ne. Amma ka bincika a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su da yawa, amma annahum la yakhafuna ahadan minan nas, رغم أنه كان إنسانا أو جن لا يخافونه والله العظيم. Sahabban Annabi Muhammad lokacin su ba tsoron mutum ko aljani gabaki ɗaya. Faqad innama yakhafuna Allah jalla fi ula, Allah kaɗai suke tsoro. To kai ma ka ji tsoron Allah, ke ma ki ji tsoron Allah, tabbas Allah zai agaza maka, zai taimaka maka. Ina cikin wannan karin kashi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, ga al'amuran addinin musulunci. Mu dage, addinin mu shine mafi himma gare mu, shine mafi ɗaukaka gare mu, shine abin da kike fama a kodin cikin rayuwa. Amma za mu bar addinin mu lalace, ba wani aminci, addini ya koma addinin roƙo karin kashi, ba mai da hankali kan shi. Sallah wannan karin kanta ana sakaci da sallah, bayan sallah cikin lokaci, bayan ta da Annabi Muhammad ya koyi sa, kuma muna tamanin wai mu samu gyara cikin rayuwar mu. Kalla, ba zai yi ba wannan karin kashi. Mu fara gyarawa. Idan mun gyara, mun gyaro, Allah zai kawo mana gyara, ya tsayar da mu a cikin wannan gyaran har mu kuma zuwa gare shi. Illa inda ba zama ba da a rasa su irin fitintunu ba da ke faruwa a cikin rayuwa gabaki ɗaya. So ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah a cikin dukkan al'amuranmu, mu mai da hankali kan neman ilimin addinin musulunci. Zama baka neman ilimin addinin musulunci wannan aibi ne. Zama baki neman ilimin addinin musulunci wannan aibi ne. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake bayani, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya zo a cikin silsila as-sahiha da silsil jami'i, Allah ya jikan Albani ya mishi rahama. Me yake faruwa cikin wannan? Annabi Muhammad yake cewa inna Allah ta'ala yubghidu ar-rajula 'aliman bid-dunya jahilan bil akhirah, sakhaban bil aswaq, jifatan bil layl, himaran fin nahar. Yake cewa Allah yana kyamar mutumin da ya kasance alimin bid duniya, ya san duniya karin kanta, a duk inda ake shiga aje a samu kuɗi, in dai har ka ci samun kuɗaɗe ya sani gabaki ɗaya, amma jahilin bil akhirah, ya jahilci lahira, ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da neman ilimi, ba ruwan shi da addini. Idan ma ana magana kan addini, su ne ke turo baki a cikin addinin. Faka annahum ulama, kamar malamai ne karin kasu, ruguma annahu ma alima shay'an fi qattu, bai san komai a cikin addinin musulunci gaba ki ɗaya, amma shine ke sa baki. So irin wannan mutumin Allah na kyamar shi, bai son shi gaba ki ɗaya. Irin wannan matar Allah na kyamar ta. Yau mata sun koma su makarin kansu halin wata ga ake cikin ta gaba ki ɗaya. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Akasarin fitintunin da ke faruwa suna faruwa ne a sanadiyar ku, saboda bai hude ya lura a cikin duniya gabaki ɗaya babu abin da ke saurin canja hankalin mutane da al'umma ta warwatse gabaki ɗayanta, saboda ya dubi wasu hadisai daga Annabi Muhammad, sai ya amfani da mace. Saboda mace a duk inda aka sata, aka fidda ta daga cikin gidan mijinta, aka fidda daga cikin gidan iyayenta, aka yaye mata sura ta addinin musulunci, aka jaye mata hijabinta na musulunci, hijabi na yan aljanna, hijabi na matan Annabi Muhammad, hijabin da idan mace ta sa lada ake bata, inji manzon Allah. To a cire shi, a fidda ta kan titi. Wannan kuma lil asaf, hal najahu? Na'am, najahu lil asaf wallahi. Sun ci nasara ne, sun ci nasara, amma da bakin ciki cikin rayuwa suke mu muke faɗin wannan cikin rayuwa. Sun samu dama a duk inda ka bincika ayo ga baki ɗaya da wa ake amfani. Mace karan kanta ita ce wata abar amfani wurin halakar da canja kwakwalen samari ga baki ɗayansu da al'umma ga baki ɗayanta. So amma ɗan uwa mata, ku ji tsoron Allah fa, ku ne fa wa'inda Annabi Muhammad ke cewa kun fi yawa a cikin wutar jahannama, in ji manzon Allah. Ke kin san da cewa an ce baki cikin su ne? Amma zaki mai da hankali ki shanta ke miki a cikin duniya ka rinkanta. Gidan aure ki tsaki haƙuri, gidan aure labudda bi sabr ya ibadallah, ya ima Allah, walakinnaki la tasbirin. Gidan aure dole sai da haƙuri. Idan Allah ya zata ki da miji, haƙuri ake yi, duk abin da yake miki ta haƙuri. Wannan rayuwar duniya ce karan kanta, za a kare a je wurin Allah mu da suke wata rana. So idan mun san da wannan auren karan kanshi ana shi dan Allah kadai, za mu dinga samu wannan ne a kodayaushe? Ba za mu dinga yi ba. Ki yi haƙuri a gidan aurenki, Ki zauna ciki, ki haƙuri cikin rayuwarki. Idan miji na zaluntar ki, tabbas Allah muske zai kawo miki wato sauƙi wata rana a cikin rayuwarki. Amma sai ka samu su mazan karin su a gidan aure, su ma hakan samu wani Allah ya jarabce shi da wata mata da ke gallaza mishi, ke tsananta mishi a gidan aure, amma ya iya dole ya haƙuri, musamman idan akwai iyali tsakani. Rayuwa kenan fa, kai duk za a kare fa a koma wurin Allah mu da ta rana fa. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji na nan madakata, yana ganin duk abin da ake aikatawa. Wallahi lazim babu abin da za a yi fil bard wala fil bahr illa Allah na ganin shi gabaki ɗaya. Cikin tudu ne ko cikin ruwa ne za a yi ko saman iska ne, Allah na ganin duk abin da ake yi. Mantawa ne da muke yi, ruwan na Allah ne, tudun makarin kanshi na Allah ne, iskan ma na Allah ne gabaki da. Idan za a ce a je a dinga banna saman iska, sun manta wake da iskan Allah. Idan ya ga dama mai sai ya bar da abin da ke cikin waki dan shi, ruwan ma gabaki da idan ya ga dama kuma sai halakar da mutane a cikin. Walakin nan nas kanu anfusahum yazlimun, mutane suna zaluntar kawunan su gabaki ɗaya. So ya kamata mu koma zuwa ga Allah mu riƙa saki. Wallahi sai mun canza, Allah zai canja muna. Idan mu canja ba, babu yadda za Allah canja mana gabaki ɗaya. Inna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai kasance ba mai canja ni'imar da ya wasu mutane, in ji shi a cikin littafinsa. Matukar mutanen nan, Allah ba zai canja ne ba matuƙar mutanen nan bai dokokin Allah, amma idan suka canja, shi ma Allah zai canja dan ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wata ayyuka kuma Allah bai taba canja, bai taba jaya abin da ɗoro mutane fa sai idan mutane sun canja abin da ke kawunan su. Kyawuna cikin rayuwa muna ƙarya dare da rana, ko ba haka ba? Maza na yi, mata ba wanda baya ƙarya gabaki ɗaya. Yau karantan cikin wannan yanayin gabaki ɗanta, ƙarya nawa kai, ƙarya nawa kika yi, wannan karin gashi haram ne, zunubi ne. Kana ɗaukar shi ƙarami ne, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kana ɗaukar shi mai sauƙi ne, ƙarami ne, abin wulakantawa, ƙarya karankanta, amma wurin Allah fa mai girma ce. Dan ita kadai karankanta sai ta samu tun ya fada a cikin wutar jahannam abadal abadi. Muri tsoron ƙarya, ƙarya fajirci ce gabaki ɗaya. Sai Allah yake cewa innal ladhina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattah lahum abwabus samaa wa la yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat. Waɗannan suka karetar da ayoyin magabaki da sun manta da cewa za a tashi wata rana cikin wani yini a tsaye gaban Allah mu zaki, hifatun iratan ghurlan, kowa na tsira daga baki ɗaya, ba wanda ke iya amfana maka shi alkhairi ko kuma ya tunkuɗe maka sharri. Duk an manta ga baki ɗaya, za a miƙe inda Allah subhanahu wa ta'ala yawmal qiyama, kowa na cikin wani hali. Amma wanda kiyaye dokokin Allah, wannan fa shi Allah zai kiyaye shi, babu ko shakka. So ya kamata wa musulmi mu mai da hankali kwarin gaske. Ibadar Allah mu ita ce babban al'amari cikin rayuwar gabaki ɗaya, wanda har idan ya kasance muna saba ma wannan, babu ko shakka za mu shiga a cikin wani hali. So dukkanin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya suna faruwa ne a sanadiyar mu karan kawunan mu. Sai mu ji tsoron Allah, babu inda ba mu aikata irin waɗannan abubuwan gabaki ɗayan su. So sai mu koma zuwa ga Allah mu da saki, kowa ya mai da hankali kan abin da wato ya kasance shine babban al'amarin da ya kawo shi a cikin wannan rayuwa ta duniya, shine ka bauta ma Allah masaki, shine ke bauta ma Allah madaukakin sarki. So dole sai mun samu wannan. Yau ya kasance mashakilin kathira a yau, musamman al'amura mas'ala at-tarbawiyya, al'amuran tarbiyya a yau karin kashi ya zama wani hali karin kan cikin rayuwa. Muna a cikin wannan ƙasar tamu, amma as-sufur wa tabarruj yana faruwa a cikin ƙasar mu, amma mun gyara shi ne? Ba mu gyara ba. Ƴaƴan mu ke aikatawa, an takule shi ne? Ba yi ba. Ina masu kuɗaɗen mu suka gabaki ɗayan su? Ina ƴan siyasar mu ne? Ina sarakunan mu ne gabaki ɗaya? Ina masu unguwannin mu? Amma dukkanin su sun ja baki sun shiru gabaki ɗayan su. Allah ka shirye da su gabaki ɗaya. Ana faɗin wannan ne la'annahum ayyughayyiru gabaki ɗaya, dan a canja ne gabaki ɗaya. Idan Allah ya baka mulki ko shugabanci na mutum ɗaya ne ko biyu, wallahi kana cikin wani irin bala'i idan dai ba kai ƙoƙarin ba da wannan haƙƙin ba da ke kanka cikin rayuwa. Annabi Muhammad yake cewa duk wanda Allah bashi kiyon mutane, ya bashi shugabanci na mutane, mulkin mutane, sai ya kasa kiyaye wannan mulkin karin kashi, baya shiga aljanna, inji manzon Allah. Gabaki dai fa. So za a ce a cikin unguwa ana aikata banna kala kala, amma masu hali, masu mulki sun kasa hana gabaki da. Bal abin ban takaici ma, abin bakin ciki, yana cikin abin da ya dakatar da wannan karatun da muke shi ma a sanadiyar wannan halin ne karin kanshi. Me ake tambani? Mun zo mun fara karatun littafin Wasiqatul Ikhwan, littafin al-Imam Muhyiddin kullahu, muhyi Najeriya kullaha, rahimahullahu ta'ala. Sheikh Uthman bin Fodi, Allah ya jikan shi mashi rahama. Littafin Wasiqatul Ikhwan, muna ƙoƙarin gyara mutane aqida ingantacciya irin aqida sabban Annabi Muhammad. Wannan shi ya ja rigimar da yasa karatun mu gabaki da ya tsaya. Wasu suka shiga, suka tashi, suka faɗi, suka miƙe wurin halakar da wannan karatun gabaki da shi. Wallahi alazim yazunnun annahum qad zalamuna walakinnahum anfusuhum kanu yazlimun. Suna tambana kamar sun zalunce mu ne, amma ba haka ba ne, sun zalunci kawunan su. Muna roƙon Allah ka shigar da su gabaki da ba buƙatar sai a mace sunan wane kowa ne, amma gabaki ɗayan su mun san su gabaki da. Maradu al nifaqi nahnu wallahi azim alimnahum, mun san su gabaki ɗayan su. Allah ka shigar da mu gabaki da. Yaqulun in raja'na fi hadha al-masjid madha la yukhrijuna fi hadha al-hara kull hadha al-masjid, walakin Allah subhanahu wa ta'ala la yad'a hadha an yakun abad al-abad, mahama shahu hadha, mahama aradu hadha, mahama hawam hadha fi anfusihim في حياتنا. إن شاء الله تعالى الله جل في علاه سينصرنا ما دمنا في هذه الحالة، ونحن إن شاء الله سبحانه وتعالى لا نغير على هذه الحالة. نحن أهل السنة والجماعة، ولا نغير هذه العقيدة، هذا المنهج، هذا السلوك بالله العظيم، لأنه سلوك أهل السنة والجماعة. هذا هو المسلك الذي قال به النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وتابع التابعين كلهم أجمعين. إن شاء الله تعالى wannan tafarkin namu karan kam shine mai ƙoƙarin dawowa bisa ga Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad akan fahimtar magabatan musulunci. Duk abin da ba Alqur'ani ba, ba sunna ba, ba fahimtar magabata ba, wannan rubbish ne in ji malaman sunna. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Idan za a ce maka ilimi na ce maka Allah ya ce ko manzon Allah ya ce. So ƴan uwa musulmi mu mai da hankali kwarin gaske. Idan dai muna so Allah ya kawo muna gyara a cikin al'amuran mu, so mu fara gyara abin da ke tsakanin mu ga Allah madaukakin sarki. Ka dibi gidanka, iyalanka, kana cutuwar matar da Allah madaukakin sarki ya baka, ka gyara kai ma idan kana son aminci a cikin gidan aurenka. Kina cutar mijinki ma kana kake, ki ji tsoron Allah, kuna cutar iyalanku. Mata ga suna an ba su yau suna fita wadda Yahuda ke buƙata, ba wadda addinin musulunci ke buƙata ba. Kuma Allah ya ce muna kada mu riƙe su matsayin masoya, saboda mi makiyan mu ne. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda walakinna fa'alna hadha fi hayatina kulliha. Muna aikata wannan a cikin rama gabaki da mu. So ƴan uwa musulmi ya kamata mu tsoron Allah madaukakin sarki, mu mai da hankali, mu nace, mu ba da himma kwarin gaske wurin gyara al'amuran da ke tsakaninmu da Allah. Idan mun gyara, tabbas Allah zai kawo mana gyara, babu ko shakka. Amma idan muka ce mu zauna a cikin abin da muke cikin shi, zunubai za mu dinga ta na takibul ma'asi lailan wa nahara, muna dinga ta hawan zunubai, hawa wannan hawan daushe muke musu dare da rana, to tabbas babu gyara tsakanin mu gabaki ɗaya. Mu ji tsoron Allah, duk abin da ke tsakanin mu da mu da Allah, mu tuba zuwa ga Allah mu ɗauki saki. Mun san muna kallon haramu, mu daina gabaki ɗaya. Muna faɗa wanda ke haramun ne, mu daina gabaki ɗaya. Yana cikin tasirin zunubi a cikin mutum, yana mashi tasiri mai yawa a dukkan rayuwar shi gabaki ɗayanta. Zunubi na tasiri a cikin zamantake aure gabaki ɗaya. Idan ya kasance miji da mata suna saba ma Allah madaukakin sarki, to fa tabbas baka raba su da fadawa a cikin zunubi. Sannan wannan zunubin sai ya canja halin su gabaki ɗaya, sai ya kawo fada tsakanin miji da mata. Idan ya kasance ana samun irin waɗannan matsalolin masu yawa a kusan ko da yaushe, zaka ce mato fa tabbas da mutum gaba ki ta canja. Ko ilimin kake nema na addinin musulunci ne ko na boko, wallahi alazim idan kana hawan laifi wannan sabo na Allah ƙarami ko babba, sai Allah ya haranta maka daɗin wannan ilimin, ba ka taɓa samun shi a cikin raka gabaki ɗaya. Daɗin ilimi ba za ka same shi ba. Wannan ya faru aka samu lokacin Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, hina ishtaka yani su'a hidhihi ila Waki' bin Jarrah rahimahullahu ta'ala. Ya kai cewa fa shi har da wannan karankanta ta zama mushi wani abu a cikin rayuwa. Me yasa? Saboda al-Imam Shafi'i, unzuru ilayhi wa huwa min adall madha ulama'i sunna alladhina ashi fi hadha ad-dahr, yana cikin malamai manya mai na addini wanda ya rayu a wancan lokaci. Walakinahu irtakaba yani ma'siya wahida, la'adad dhikr ma'siya ghayara Allah amrahu kullahu, fama fa asa'at hifdhahu, sai kasance mai har da shiga baki da tallace. Ya qul shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tawkil ma'asi wa qala a'lam bi anna al-ilma nurun wa nuru Allah la ya'tahu asi. Nake cewa na kai ƙarar kaina har da ta ɓaci ga baki ɗin Waki bin Jarrah saboda ya bani magani in gyara. Sai yake cewa ka san ya shirye da shi, ya shirye da ni zuwa ga barin sabo gabaki ɗaya. So idan muna son samun zaman lafiya ga rayuwar mu, mu daina sabo gabaki ɗaya. Ilimi babu ku shakka haske ne.
Ilimi babu ko shakka fitila ce da ke raye mutum ga baki dayanta. Ilimi babu ko shakka abu ne da ke taimaka mutum a duniya da kuma lahira karin kanta. So mu dage mu nemi ilimin addinin musulunci. Ta hanyar ilimi ne kadai, sauraron wa'azi, sauraron nasiyoyi, zuwa makaranta ke gyara mana zukatanmu. Amma sai ka cimma wani rabin shi da ya je makaranta tun lokacin da sake Alkur'ani, yanzu kuma ya tara 'ya'ya masu yawa. Idan yaro ya zo gida ce mashi, "Baba, karanta min Qur'ani," bai iya ba, zai tura shi zuwa ga mahaifiyar shi. Ita ma idan duk ɗaya daga baki ɗaya la yajidu shaytan rasulan ghayraha, sai tura zuwa gare shi kuma ita ma bata iya ba. Ƙarshe mai duk an samu matsala gaba ki ɗaya. Kaga da'ifa talib wal matlub, kowa ya riga da ya bata gaba ki ɗaya. So ya kamata yan wa musulmi mu mai da hankali ga al'amuran addinin mu, tsoron Allah. Wannan canjin kuɗin da ake cikin shi a cikin kwanakin nan, ya kamata mu aje hankali, mu kwantar da hankalinmu, mu samu nutsuwa. Tabbas wannan abin sai ya wuce wata rana. Lokaci ne. Idan kun ɗauko abin da ya faru irin wannan halin da ake cikin shi yanzu, kuɗaɗe nan karin kansu, kafin wannan lokacin an samu abin ya faru shekaru masu yawa, ko ba haka ba? Yanzu ina abu yake? Bai koma mantuwa ba, an riga da an manta da shi. So idan mun yi haƙuri, kada mu dinga jingina laifi zuwa ga shugabanninmu, wallahi al'azim Allah zai jayi muna, domin jarabawa ce riga da ya kawo muna. Ku tuna abin da Allah yake cewa cikin littafin shi. Me yake cewa? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas sai mun jarabce ku da tsoro wannan da tasgarorin dukiya wannan, sai an samu wannan halin irin abin da ke faruwa yanzu a cikin kwanakin nan kenan. So mu ji tsoron Allah, mu ɗauki cewa wannan jarabawa ce daga wurin Allah, mu yadda mu yi haƙuri. Tabbas lokaci zai zo abin sai an manta ga baki ɗaya. Lokacin mu yi fama kan matsalar coronavirus a cikin Najeriya, amma ina abu yake? Allah ya canza shi ga baki ɗayan shi, ko ba haka ba? An yi fama da Ebola wannan karan kanta, ina take yau? Ta zama mantuwa abin mantawa. Haka ma canjin kuɗi a cikin Najeriya cikin 'yan kwanakin nan fa, idan mun yi haƙuri fa zai zo ya jaye, billahi alazim sai ya jaye ga baki ɗayan shi, saboda maganar Allah ce wannan karan kanta, fa inna ma'al usri yusran. Daman kafin a cimma wato abin da ake buƙata dole sai haƙuri. Innan nasra ma'a sabr. Kafin a cimma buɗi da yalwa wannan karan kanshi sai ayi haƙuri. Yan musulmi, mu saba mu zukatan mu da haƙuri a cikin dukkan al'amuran mu, mu yafi ma ƴan uwan mu, mu kuma zuwa ga Allah gabaki ɗaya. Ka san ka zalunci ne, ka mai da wannan zaluncin gare shi. Ka san ka gulma ne, kin san ka gulmance, roƙar ce yafe miki. Mijin kin cuce shi karan kashi, roƙar shi yafe miki. Kai ma ka cuce matarka, ka roƙe ta yafe maka. Ka cuce ƴaƴan karan kasu, roƙar su yafe maka. Idan ba a yi wannan ba, ba fa gyara gabaki ɗaya fa. Sannan mu dinga addu'a ta alkhairi ga shugabanninmu. Wani zai ce, ta ya za a mu dinga musu addu'a suna zaluntar mu? Daman waye zaɓe su? Mu muka zaɓe su karan kawunan mu da cewa za su iya. Ba an zaɓe su ba ne fa don su canza ƙasa gabaki ɗayan ta. La, Allah kaɗai ke iya canza ƙasa. Tana samun canji ne idan mu karan kanmu mun canju, mun gyara gabaki ɗaya. Amma fa idan ba mu gyaru ba, ko da za a zo wannan shekarar ta gaba karan kanta, to fa muna iya komawa cikin wannan halin. Allah ka saka don ne kasance. Saboda akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa cikin shi, hadisi ne mai kyau babu ko shakka da ya inganta daga manzon Allah, yake cewa la ya'tin nasu zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Wani lokaci shekara ba za ta zama mutane ba sai face wadda ake cin makaran kanta tafi wadda aka baro mai wahala sharri, in ji manzon Allah. So idan ba mu gyara zuwa ga Allah ba, ta za mu samu sauƙi ne wa musulmi. Ya Allah, ka shigar da mu, ka kwanta mana da hankali, ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka amintar da mu cikin dukkan al'amuran mu, ka ba mu ikon dacewa da sunnar Annabi Muhammad, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Muna roƙon Allah ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ya Allah, ka ba mu ikon haƙuri da nacewa da dukkanin wa'annan al'amuran ƙaddarori ne daga wurin Allah mu duk saki. Allah, ka ba mu ikon cin wannan jarabawar ga baki ɗayanta. Allah, ka shigar da samarin mu da ƴan mata ga baki ɗaya a cikin kowace ƙasa, a cikin kowane birni na duniya ga baki ɗaya. Allah, ka ƙara kare mu sharrin maƙiyan mu Yahuda da Nasara, ya Allah. Ya Allah, ka ba mu shugaban na kirki a wannan zaɓen da ake fuskanta, ya Allah. Waɗanda su kiyaye muna addini, ya Allah, da al'amuran magabaki da dukiyar mu da rayukan mu gabaki da ya Allah. Muna roƙon Allah ka mana zaman lafiya a cikin wannan unguwar ta mu gabaki ɗayanta. Allah, ka shigar da ƴaƴan mu maza da mata gabaki ɗaya. Iyayen mu, Allah ka ƙara musu lafiya da ba su lafiya. Ya Allah, ka ji kawai suka riga mu gidan su gabaki ɗayan su. Allah, ka taimaki masu tafiyar da wannan karatu a cikin wannan masallacin, ƙara sa albarka gare su. Ma insha Allah ta'ala da wahala mu sake karatu a cikin wannan masallacin, sai dai insha Allah idan dan uwa ke karatu cikin wannan masallacin, shi muke roƙon Allah ka ƙara sa albarka cikin wannan karatun nashi gabaki ɗaya. Saboda abun da ke faruwa ba damar da za a yi a ce mu zo mu yi karatu a cikin masallacin, abubuwa ne kala-kala, babu ku shakka.
Mun samu barazana mai yawa, mun samu barazana mai yawa. Yana cikin abin da ya sa wannan karatu ya dakata gaba ki ɗayan shi. Barazana ce aka dinga yi gare mu, babu ko shakka, da nuni akan cewa halakasuwa menene ƙarshe ma hatta da kashi wannan karan kashin ambata, musamman ni gare ni karan kaina. So babu daɗi cikin wannan al'ummar mu, musamman kan abin da muke cikin shi addini musulunci, addini ne da ke buƙatar zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba buƙatar faɗa ga baki ɗaya ta yadda hankali. Amma mun san da ke faɗin wannan, me muke musu da ko Allah ka shigar da su ga baki ɗaya. Wasun su iyaye ne gare mu, babu ku shakka, illa kadai bambancin al'amuran aqida ne da bambancin al'amuran addini kadai, amma dukkanin mu fa wannan addinin Allah muke mashi. Kuma sannan babu da za a yi saboda wannan barazanar komi ta samu canza aqidar mu. Muna nan Ahlus sunna wal jama'a, muna bin littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad ingantattu, haka ma da fahimtar magabatan musulunci. Sannan wannan barazanar ba mu kadai aka fara mai cikarin kanta ba. Kafin mu shigo cikin wannan harkar karin kanta, wallahi mun san wannan abin sai ya faru, babu ku shakka. Wasu na ganin cewa da dama sukan tsoro ne yasa aka jaye kan karatu. Wasu sai ƙoƙarin su cewa me a dawo da karatu a cikin masallacin, amma kuma me haka Allah kaddarta ga baki ɗaya. Allah ka saka musu da alkhairi da cewa a dawo. Wasu na ganin tsoron kace musu la, ba tsoro ba ne wallahi lazim. Samari irin mu la fakhra faqai wannan tahaddathan ne bi ni'matillahi jalla fi ila, muna ba labari ne ga ni'imar da Allah ya gare mu, ba tsoro ba ne cikin wannan gabaki ɗayan shi. Da cewa an yi barazanar cewa ni karan kaina da cewa me za a salwantar da rayuwata, nake cewa oh rayuwar tawa ai da man ga Allah take shekaru masu yawa. So ba na tamanin cewa akwai wanda ke iya salwantar da ita a cikin duniya gabaki nan ta kafa. Saboda Annabi Muhammad yake ce muna wa'alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, in ji Annabi Muhammad. Duk al'umma su tabbata cewa sai sun cutar da kai, sai sun kashe ka, sai sun maka menene, Allah kadai ke kaddarta wannan. Duk abin da rubuta shi kadai ke faruwa. Qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana. Abinda kadai Allah kaddarta gare mu shi ke faruwa gare mu. Ana bibiyar abokan karatu na da ke karatu na ga baki ɗayan su a makarantun ne a ina ne sauransu. Na san ma ni karan kaina abin da su karin ka so san ba cikin wannan halin da kan shiga baki ɗayan shi. So amma ya muka iya kadai me inna ma nashku bathna wa huzna ila Allah azza wa jalla. Muna kai koken mu ne da damuwar mu ne zuwa ga Allah, shi zai yayi muna insha Allah. Tunda ake wannan abun gabaki dan shi ba mu taba kwana da shi ba gabaki da ni har abokanan karatu na gabaki dan su. Saboda me wannan ba makon ba ne gabaki dan shi. Mun san mu da mi tawakkalna ala Allah jalla fi ida wa arafna annahu la yusibana illa ma kataba Allah lana. Mun dogara zuwa ga Allah kuma mun san da cewa ba abin da zai samu sai fa abin da Allah kaddarta gare mu. Waɗanda ke ƙoƙarin faɗin wannan karin kansu mun san su, babu ku shakka, ba buƙatar sai an tona mu wannan asiri, sai an faɗi mai sauransu. Ya Allah, ya Allah madaukakin sarki, ka shirye da su ya Allah gabaki ɗaya. Ya Allah ka sa mu ka gane da su hanya ta gaskiya, ka ba su ikon binta. Ya Allah mu kuma ƙara taimaka muna in dai wannan abin dinka muke, ya Allah ka samu da muna shahamu kuma zuwa gare ka ya Allah madaukakin sarki, ka samu na albarka cikin mu gabaki ɗaya da dukkan al'amuran mu. Kuma insha Allah ta'ala karatu in dai ana cikin duniya ba za a bari ba. Allah ka sa albarka cikin mu, ya taimaka mana gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.